والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. Yau ma alhamdulillahi mun samu damar fassara abin da huɗuba ta ƙunsa gwargwadon hali. Allah ya sa abubuwan da ake karantar da mu su amfane mu duniya da lahira. Kaɗan daga cikin abin da huɗuba ta ƙunsa shine wani hali da mutane suka samu kansu, wanda in ba wanda Allah ya tsare ba sai ka tarar kowa yana cikin wannan hali, kuma alhali wannan abu mummunan abu ne wanda Allah baya son shi, kuma yana tafiyar da ainihin ladaddakin mutum masu yawan gaske. Wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana a irin karantarwar shi na ainihin hikima, wani lokaci yakan tambayi sahabbai, "Me kuke gani game da abu kaza?" ko "Menene abu kaza?" Sai su bashi ainihin abin, sai su mai da al'amarin zuwa ga Allah da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sukan ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." To sai tambaye su, "Atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne muflis?" Sai suka ce, "Ai mu muna ganin muflis dai shine man la dinara lahu wala dirham, wanda bai da kuɗi shine ake kira muflis, ma'ana an yi gwanjon kayansa. Ko in yana da kuɗi ai ba za a yi gwanjon kayansa ba, ko ba haka ba? Shine muflisi. To amma ba a duniya ake gwanjon ba, a lahira ne. Amma su suka ɗauka kamar a nan duniya ne. Suka ce muna ganin wanda ba yi da kokobo shi ake kira muflisi, gashi ma har an ɗebe kayan shi an ba wanda suke bin shi bashi. Sai ce a'a, ba shi ake nufi ba. Ya ce wanda ake kira muflisi shine zai je lahira da ayyuka kyawawa, amma ya zagi wancan, ya yi gulma da wancan, ya cuci wancan, ya zalunci wancan. Ya ce sai a yi ta ɗiba cikin kayansa ana ba wancan, ana ba wancan, ana ba wancan. In bai yi sa'a ba sai ladansa ya kare gaba ɗaya. Kwarai aikinsa an karɓa, sallarsa ta yi kyau, azumi ya yi kyau, hajjinsa ta yi kyau, sadar da zumunci ya yi kyau, zakar da ya bayar Allah ya karɓa. To amma kuma zai zamo na biyan bashi ne, Allah ya sauwaƙe. To ainihin kaɗan daga cikin abin da huɗuba ta ƙunsa shine ɗaya daga cikin abubuwan da sukan sa a kwashe ainihin ladan mutum a ba wani, shine giba. An gane ko? An san giba ai. Akwai bambanci tsakanin giba da annamimanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye shi menene giba, ya ce zikiru akhika bima yakrahu. Sai ainihin wani daga cikin sahabbai kuma ya sake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin manzo kana ganin ko da yana da wannan abin da ainihin yake ki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, to ya kasu gida biyu. Idan har yana da abin da ainihin yake ki ka faɗa ɗin, to ka yi giba. Amma kuma idan bayi da abin, kirkira kai, ƙarya kai ka faɗa, bayi da shi ka ce yana da shi, to kuma ka zalunce shi. Kaga duk dai ba a fita ba, Allah ya sauwaƙe. An gane ko? Giba ma'ana yi da wani. Yanzu in ba sa'a ba da wuya mutum biyu su zauna ba suna yi da na ukun su ba ne, da wuya, abin ya zama kamar jini. To amma kuma mummuna abu ne. An gane? Har Allah subhanahu wataala yana ce in wasu ma suka kutsa a cikin irin wannan, ka tashi ka ba su wuri, in har ba za su saurari nasihar ka ba, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, sai sun dawo wata magana wadda ba wannan din ba. Don haka ainihin yi da mutum haramun ne, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Kuma ba Allah kawai aka yi ba, aka yi wa ba, an yi wa Allah, an yi wa ainihin wanda aka yi da shi. Don haka idan ba ya yafe maka ba, sai an ɗebi wani abu a cikin kayanka na alkhairi, ayyukanka na lada, ranar tashin kiyama a bashi. In kuma ba ka da shi, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi sai ta ɗibo zunubansu ana zuba wa mutum. Ga ladan an biya bashi da shi ya ƙare, ga ainihin ayyukan da ya yi na haƙoƙi da suke tsakaninsa da mutane ba su ƙare ba. Ya ce to sai a ta ɗibo zunubansu ana laftawa mutum. Ya ce a ƙarshe sai a ɗauke shi a jefa a wuta. Allah ya sauke. Kaga ya zama muflis kenan, wanda ya je lahira da kyakkyawan aiki amma a ƙarshe ya tashi matsiyacin lahira. Allah ya tsare mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kamanta yi da mutum cewa ainihin kamar ka ci naman mutum ɗanye ne kuma matacce. An ga misalin ko? Mutum ya mutu, ɗan uwanka, a yanko naman shi a baka, zaka ci?
Ba za ka ci ba. Haka ma Allah ya ce, ya ce da an faɗa sai ku ce kai, yaya za a yi mutum ya ci naman mutum ɗanye? Kuma ko da yana raye aka yanko naman, ba za ka ji kyamar ci. To Allah yake gaya mana subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah. Allah ya ce ku nisanci da yawa daga cikin ainihin zace-zace, shine ku daina wa junanku mummunan zato. Halin da mutum yake ciki ka ƙyale shi da ubangijin shi, abin da ya bayyana da shi za ka yi aiki, shi ma kuma ba gutsuru ma za a yi ba, ba zuwa za ka yi ka rinka gaya wa mutane wane kaji ai wannan na ai ga yadda yake, kai subhanallah, ai muna ganin kaza kaza, waye tambaye ka me za a baka in ka faɗa? Don haka sai ka gane wace riba za ka ci. To baka da riba a cikin irin wannan gulma da tsegumi sai ainihin asara. Allah ya sauwaƙe. Don haka ainihin Allah ya ce ku nisanci da yawa daga cikin zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zannu bil mu'minina alkhair, ku yi wa mu'minai zaton alkhairi. In ka ga mutum yana haske ka ce ai alhamdulillah wane kuma ai hanya ta budu. Kar ka yi wani mummunan zato, abin nan da ake faɗa kila yana ciki, a ba ruwanka. An gane ko? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Duk wanda yake aikin sabo ya sani. Saboda haka in abun ya bayyana, abin da ake buƙata da kai, kai mar nasiha. Shine dan uwanka na musulmi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In abun ya bayyana gashi karara an tabbatar cewa aikin ainihin sabo yake yi, sai ka kira shi gefe guda, wane aiko musulunci ba haka ya ce ba, amma fa ka yi haƙuri. Kaji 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 ga abin da na ji an ce ana cewa, ni ba malami ba ne, ko kai malamin ne, don me ka ƙara ainihin tara mar ƙasa ya ji dai ainihin ba ka wulakantar da shi ba ne, ba kuma ka nemi cimar mutunci ba ne. A gefe ba a cikin mutane ba, ka yi haƙuri. Ko da bai yarda da magana ka ba, wataran zai yi tunani akan abin da ka gaya mar, musamman ma in ya fada cikin haɗari, ci ai kudawa ne ya gaya mu, ashe gaskiya ne abubuwan da yake gaya mu. Amma kuma ba wani zaka je ka gaya wa ba, a'a, ka bar shi a cikin zuciyarka tsakaninka da Allah. Wannan shine. Amma matuƙar ka faɗa, Allah ya ce ku nisanci da yawa daga cikin zato. Ya ce mafiya yawan sashen irin wannan zace-zace, ya ce zunubi ne. Inna ba'da dhanni ithmun. Kuma aini wala tajassasu, kada ku rinka binciken halin da wane yake ciki, ya aka yi ya sai mota, ya aka yi ya sai gida, ya aka yi ya sai abu kaza, me yake yi, wace sana'a yake, ba ruwanka. An gane ko? Don haka ainihin ba ruwanka da wannan bincike, ba ruwanka kuma da in kun zauna da wani, kai wane ko yaya nake ganin kaza da kaza, ko a'a yana da wadatan da abun ya kare shi ma yaya ake ganin kaza, a'a yaya suke zaune da iyalansa, ai wane kaza kaza ne, ba ruwanka. An gane ko? Don Allah mu yi ƙoƙari mu nisanci wannan, yana cinye mana ayyuka na lada. Duk tarin sallah ka sai a ɗiba a bashi, don babu kuɗi a lahira. Ayyukan nan dai na alkhairi su ne za a biya bashi da su. Kaga mutum ya zama muflis, ma'ana taɓaɓɓe kenan. Allah ya tsare. Allah ya ce ku nisanci iri-irin waɗannan abubuwa, mafiya yawansu ainihin sabon Allah ne. An gane? Kuma ya ce kada ɗayan ku ya rinka gibar ɗan uwansa, wala yaktab ba'dukum ba'dan, kada sashe ya rinka gibar sashe, shine sashe ya rinka yi da wani yana cewa wani ga halin da yake da shi, ba ruwanku. Ko da yana son abun ka faɗa a gaban shi, ko da za ka iya faɗi a gaban shi, ka bari sai yana nan ka faɗa. Wannan shine. Wani in kai mana zai ce ai ko a gabansa zan faɗa, wala Allah kuma ba zai iya faɗin ba. To in ma zai faɗa a gaban shi dai yayi da shi. Don haka dai abin da ake gudun ya faɗa ciki. Allah ya tsare. An gane ko? Allah ya ce ku nisanci irin waɗannan abubuwa, kada sashi ya rinka giba da sashi. Yace shin ɗayan ku yana so a ce ya ci naman ɗan uwansa matacce? Yace dukkan ku za ku ce a'a, don ku za ku yi kyamar abin. Yace to in har kai da shi, wallahi kamar ka ɗauki naman sa ɗanye ne ka ci. Allah ya sauke. Kuma yana mushi, yana matacce, ya riga ya mutu. An gane? Allah ya ce ku ji tsoronsa, shi yana ba da labarin abubuwan da kuke yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Duk abin da zai kusantar da mu aljanna ainihin a aikace ko a magance, Allah ka nuna mana shi kuma ka ba mu ikon aikatawa. Abin da zai shigar da mu wuta kuma, ko a magana ko a aiki, Allah ka nisanta mu da shi.